Abubuwan da aka taƙaice ka aka sa maka burki. Illa ma harramahu dalilu, sai abunda hujja ta haramta shi, al-khas ainihin min alkitabi was sunna. Domin haram abunda Allah ya haramta, halal shine abunda Allah ya halatta. Sannan duk abunda Qur'ani bai ce komai a kansa ba, halal ne. Akwai naharu. ذهب بعضهم, sashin malamai sun tafi, ila annal asala fil ashiya'i al-hadar, asalin abubuwa haram ne hatta ya atiya dalilul ibaha, sai an samu dalilin halattawa. Li'anna mamlukati la tahillu illa bi idni malikiha, saboda mallakan wani ba su halatta sai da izinin mai kayan. Ba Allah ya halitta wannan abu, dukkan wani abin ya halitta shi ba, to sai ya ba da izini ya halatta. Da zai haramta, dole ku jaba abu duk inda ka kai da sai asalin abubuwa mai asalu annal asala fil ashiya'i al-hadar hatta ya atiya dalilul ibaha, sai an samu dalilin halacci. Li'anna al-mamlukati, saboda kayan wani ba kayan mallakan wani, la tahillu illa bi idni malikiha, shine ka'ida. Fa hadha madhhabu Thani hasanun dhikruhu. Sai dai akwai masu tafi wanda suka tafi komai halal ne sai abin da Allah ya haramta. To na'am, na biyu ko na ƙarshe akwai aya ko an khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. A cikin wancan ne ya halitto muku abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, ya ba shi na harushi ba. Ai khalaqa lakum ma fil ardi jami'an min ajali an tattaqu an tataqawwu bihi ala ta'atihi la ala ma'siyatihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitto muku abubuwan da ke cikin ƙasa gaba ɗaya min ajali an tataqawwu bihi, don ku samu ƙarfi da shi. Yanzu ga muna cikin dare, mu huta, mu yi bacci don mu dawo da kuzarinmu. Idan muka danna kuma sai abin da hali ya yi. Sai dai masu ƙoƙarin ciki hatta lokacin hutun sai su ce bari mu ɗan ƙara, ana wata kuma ya yarda a yi. An halitta abinci, a ci abinci domin aikin da za a yi don a samu ƙarfi da wannan halitta ta Allah ala ta'atihi la ala ma'asiyatihi. Ba an halitta ba ne ba don a saba masa. Ba a halicci hannu ba don mutum ya zalunci da shi. Ba a halicci kafa ba don mutum ya halarci filayen wasa. Ba a halicci ido ba don kallon batsa. Ba a halicci kunne ba don jin batsa. An halicce su ne don a samu ƙarfin bautan Allah da shi. To wannan su ne ayoyi. Yau za mu je aya ta biyu, ba sai mun karanta ba. Wa idh qala rabbuka lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya Rasulullahi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka tuna masu yayin da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala ya ce wa mala'iku. Allah ya tara mala'ikunsa, kalmar tarawan Hausa ne dai kawai, ainihin inda yake musu magana, inni ja'ilun fil ardi khalifa, inni ja'ilun khalifa, ni zan sa halifa a cikin ƙasa. Ma'ana khalifa wanda zai tsaya da hukunce-hukunce, ya mutu ba wani ya zo ya ɗora a kansa. Wannan shi yake ce kan ɗaya gaji ubansa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala za ka sanya, tambaya suke, man yufsidu fiha, wanda zai barna a cikinta. An taɓa yi suna tuna wasu halitta da aka halitta suka ci gaba da kaza, Allah shafe su. To za a sake a taj'al man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ainihin taj'alu fiha, za ka sa a cikin ƙasar nan man yufsidu fiha, wanda zai zai ta'adi a ciki. Daga cikin manya-manyan ta'adi banda kafirci, wa yasfiku dima, Dinga zubar da jini. Daga wannan wani labari ne na halayyar ɗan adam. Kawai in ya ci ya ƙoshi, sai ce to kawo sauran kai. Ya tare kan hanya, ya kashe wannan, ya buge wacce. In ya nema bai samu ba, ya shigo cikin gari, ya ƙona nan, ya banka can, ba gaira ba sabat. Ya ƙirƙira dalili na ƙarya. Wanda zai kasance don ba ruwan shi da tsoron Allah. Kisan musulmi, kisan mumini, annabi na cewa gushewar Ka'aba ya fi sauƙi daga kashe mumini. Yau muminin kashewa ake, kashewa ake. Suna cewa in dai ba tashin kiyama ne ta zo ba, to ko za a samu musiba a duniyar nan. Sai dai tashin kiyama ne. To in tashin kiyama ne zo, babu shakka dama musulunci zai koma gefe, zai koma gefe, ba za ta tashi ba sai akan ashararai. Magana ta tabbata. Amma har da sauran duniya, to ko za a sadu da bala'i duniyan nan. Akwai wani rugun tsumi da za a, akwai wani juyin juya hali da za a yi. Don dai Allah ba zai ƙyale wani abu ba. Allah ya kan yi jinkiri amma bai ƙyale ba. Lokacin da abu ya kai ƙarshe, to Allah ko zai kawo abin da zai tamfasa shi. Yasfiku dima, dinga zubar da jini. Wannan ya nuna ma kisa laifi ne. Kisa mugun abu ne. Bayin Allah ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Suna fama da kawunansu. A bi a dinga kakkashewa, a dinga kakkashewa, kuma duniya ta kusa ta taru ta yi shiru. Tun ana faɗi abu ma ya gagara faɗuwa. Sai dai yan wuri in kana zaune sun ce yaya garin ku, ce mu ma an yi kaza, jiya an shiga kaza, an kama malama da kaza, an kashe limami kaza, an kashe attajiri kaza, an kashe sarki kaza. Shiru. Kuma duniya in ka je ka kalli yadda aka rayu da ka Allah shi. Harka kawai ake yi. Ana ta gina filayen wasanni, ana ta gyara tituna, ana ta gyara abubuwa. Amma can wurin ba da nan da nan ba za ka tsallaka ba. Inda za ka samu abinci, amma kai kanka kana tsallaka ba. Ka yi da magana ba da ƙasar nan. Wani ba zai ba. Mala'iku suka ce suna, amma dai ba wannan magana namu ne ake magana a nan ba. Ana magana dai kisan kai mugun abu ne. Zubar da jinin ɗan adam mugun abu ne. Kai ko tsuntsu ka kashe, mun yi magana kai haƙoƙi. Reshe wannan kana da lafiyar adda ka sare shi, reshen na sai kai ka ƙara wurin Allah. Allah ka bi min kadina, ina tsaye ɗan taliki ne zo ya sare ni da adda. Tsuntsun da ka kashe ba dan ka ci ba, kawai ka same shi ka gwada harbi ka faɗo shi ƙasa ka tafi abunka don kana da hannu. Allah sai tambaye ka hukunci akan wannan. Sai an ma hisabi akan reshen nan, sai an ma hisabi akan tsuntsun nan, sai an ma hisabi akan dabban nan, to balle ɗan adam. Ɗan uwa, bar ganin ba komai, komai ɗin zai zo. Mutum kan yi laifi a samu shekaru. Wani kallo ya yi, kalli wani kallon sha'awa, yana kwanta bacci da yake bawan Allah ne ya ce, ka kalli kaza ka ji daɗi, ce to ka jira nan da shekara 40 za ka ga akibarsa. Ka kalla ka ji daɗi, amma ka jira, amma a nan da shekara 40 za ka ga abin da ka kalla. Bagani kana ɗaki, ka danna, ka danna, ka kalla, ka danna, ka danna, ka kalla, ƙarshen ta ma kuma ka haɗa musu da zagi. Haka ne iska, kaga wannan, kaga wannan suna da haƙƙi a kanka har yanzu. Amma za ka gani, za a gani kafin a je lahira. Ka lura ne ba ma yi. Duk lokacin da musifa ta same ka, da za ka kallo baya, za ka ga kai lokaci kaza ba a kama ka duka ba, akwai sauran. Wannan laifin abin da kai bai kai irin wancan ba. Ka yi iri kaza ba yi ma komai ba. Ka yi iri kaza ba yi ma komai ba. Yau gashi abu kila ko ya taɓa kuɗinka. To yaya cin mutuncin wani da kai? Yaya raina wani da kai? Yaya kaza da kai? Ya wulaƙancin da kai wani zai zo shi ba. Ban gani an yi shuru ba komai, wallahi komai na zuwa ɗan uwa. Ka tubar wa Allah.
Sha Allah ta'ala khalaqahum min ko ana magana kai. Ba mu gama ba ma ba ko? Ba mu gama ba na shiga can sharhi. Wa nahnu nusabbihu bihamdika. Me kake nema? Gashi muna tasbihi. Muna haɗawa da gode maka. Mala'ikun nan gaba ɗaya tasbihi suke la yaftaru. Wani tun da ya sujada bai ɗaga ba. Wani tun da aka halice shi ya ruku bai ɗaga ba sai ranar alkiyama. Wani inda aka ajiye shi a tsaye yake kawai ina tasbihi. Duk komai inda ibada ce ga ta nan ta haɗu. To Allah da abin da yake nufi da ya halitta. Wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka daga duk wata naƙasa. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Ni na sani abin da ba ku sani ba, za ku ga hikima. To ga sharhin kalmomi. Sharhul kalimat. Sharhin kalmomin nan da ke ciki. Akwai dai farko, qala rabbuka lil mala'ikati, al mala'ikatu. So yana halittu su wane ne mala'iku? Kun san daga cikin imani da Allah, da mala'ika ke tambaya me imani da Allah, sai aka ce masa an tu'mina billahi. Wannan ana ce an tu'mina billahi, in ka kalli wurin sai ga ya tafi ba iyaka. Ka yi imani da Allah, kaga akwai kalmar shahada. Nan ne uluhiyya za ta kullo, ibadodi za su taso, ayyukan hajji za su taso, tauhidin rububiyya nan zai bayyana, uluhiyya nan zai bayyana, asma'u was sifatu nan zai bayyana kai. A'malul qulubi gaba ɗaya sun shiga ciki. In an koma kan sallah, gashi nan tan tu'mina billahi. Na biyu wa mala'ikati. To wannan mala'iku su kuma suke. Akwai mala'iku wajen guda kaza. Wajibi ne mutum kafin ya mutu ya yi imani da su. Ya san su a taƙaice, ya san ayyukansu. Sanin su, sanin ayyukansu na daga cikin abin da zai ba mutum imani. Kaga dai akwai mala'ika a ɓangaren aiki, Jibril. Daga cikinsu akwai Mika'il, mai kula da harkar rayuwa ruwa. Akwai Israfil, akwai Azra'il ko malakul maut. Waɗanda za a san sunayensu da ayyukansu ya waje ba. Akwai wanda sai dai tim ɗinsu aka sani saboda ba san su sosai ba, sai dai a faɗi tim ɗinsu. Akwai masu rubutu. A damanka akwai, a hagunka akwai. Ba Atidu da Raqibu, a wannan kowanne sunan shi Atidu, Raqibu, Raqibu, Atidu, kowanne sunansa ne. Yana kiwo, yana nan zai zo koyi nan. Shi ma wancan ɗin haka. Na kowa haka suke, ga san ba su da adadi. Akwai hafaza, su aikin su tsaro. Ba abin da zai taɓa ka duniya nan sai kaddara daga sama. Suna nan da safe, da daddare, suna nan da rana. Suna canje aiki da asubahi. Yanzu wanda za mu kwana da sunan waɗannan masu tsaro, duk inda za mu je muna tare, wanda za mu kwana da su, in asubahi ta yi ana ake rabuwa da su, ko ka zo sallah ko baka zo sallah ba. Kai dai wanda ya zo masallaci aka yi sallah asubahi da shi a jam'i, za su yi masa shaida. A ina kuka baro su? Mun baro su a masallaci. Kuma da muka je ma dai a masallaci muka same su, tunda da la'asar da isha suke ci da mai asubahi suke canji. Nan ne lokacin rabuwan kasan nasu. Wanda kuma duk ma a hotel ne asubahi ta yi shi kenan nan za su baro ka ina kuka bar shi, mun bashi a hotel. Kuma ma dai ma a hotel ɗin muka same shi da yamma, kuma yanzu ma can ya kwana. Shaidu ne. Akwai masu rubutu, wannan mun faɗe su. Akwai hafaza, mun faɗe su. Akwai ga sunan da Allah kawai, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ka san a kewaye kake. Wanda wannan ya hutar da ma a ce wasu jami'ai su dinga bin ka, su biyan kaza, kana da jami'an da ba sa kuskure. Akwai ɓangaren mutuwa. Malakul mutu kawai aka sani, sai dai mala'ikun mutuwa tawaffatu rusuluna, manzonin da yawa. Ɓangare ne dai mai yawa, mai faɗi a tauhidi. Kuma yana daga cikin a'malul qulub.
Kuma zai daɗa mutum imani. Abin da yasa daga cikin abin da kansa ke kashewan zuciya an kasa gyarawa, rashin sanin Allah da addinin Allah. Amma wanda ya san da waɗannan mala'iku, malam, da inda ka shiga za ka rage abubuwan da za ka aikata, za ka kai martaban ba ma za ka iya saba wa Allah ba. To amma dole sai da ilimi, sannu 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 sannu, ka san wannan ka riƙe, ka san wancan ka riƙe. Amma duk abin da ka ya kamata kai karatun fahimta. Da ka ce al-mala'ikatu na jam'u mal'akin, asalin kalmar mal'a yukhaffafu ko yukhaffifu, ana sauƙaƙa shi mal'a. Fa yuqalu ma yukhaffafu, ana sauƙaƙa shi malakun, ya fi sauƙi daga mal'akun ai. Wahum, su wa'annan mala'iku, khalqun min alamil ghaibi, halittu ne daga duniyar ɓoye, halittu ne na ɓoye, sun haura aljanu. Aljanu ba su kai su ba, aljanu ma halittu ne na ɓoye, amma muna kusa da su su. Amma waɗannan mala'iku su mala'iku sama da aljanu suke, halittu ne na ɓoye. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى خلقهم من نور. Allah ya halicce su daga haske. Nan kaga an sa cikakken wurin tsayawa, akwai kuma naharu akan mala'iku. Wannan za a tsallake ɗaya, wancan za mu zo kan shi shi ma ainihin me yake da suna khuliqal mala'ikatu. An halicci an gan shi, an halicci Musa da shi. Wancan wanda ke gani an bari ba bashi ba. An halicci mala'iku minan nur, daga haske, zallan haske ne sinadarin halittarsu. Min nuri sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi sahihi Muslim. Sai a ayan an ambaci khalifa ko inni ja'ilun fil ardi khalifa. To wannan al-khalifa ya bashi shi ma naharu, duk da an fassara shi a ciki. Istadalla ainihin wannan ja'ilun fil ardi khalifa, istadalla bi hadhihi al-aya ala wujubi nasab al-khalifati, akan wajibcin mayar da khalifa, kafa shugaba na gaba ɗaya, wanda ana ce masa imamul uzma ko imamatul uzma, ko a ce halifanci. Mu da Hausa mukan ce sarkin musulmi. Wajibi ne a samu sarkin musulmi. Musifa ce ta kai musifa muka tsaya sarkin musulmi a Najeriya, amma sarkin musulmi na duniya ne gaba ɗaya. In an kira shi sarkin musulmi, Annabi Muhammadu sai makwafansa. Duk wani wanda zai zo shugaban addini ya zai zama ƙarƙashinsa. Sau da haka nan wajibi ne a sa khilafatul usma. Yau ina khilafatul usma take ko imamatul usma? Hatta ba a santa ba. Tun lokacin da aka yi yaƙin duniya na kaza, aka ce ba za a bar yaƙi ba sai an soke ta. Musulmai na ji na gani aka soke. Da aka yi faɗan duniya, aka samu wani maciyin amana, wani soja maciyin amana, Ataturk. Ya je kawai ya ce shi ya soke, ya kawar da gwamnati, ya ba wa Yahudu duk abin da suke nema. Daga nan kujerar manzo Allah ko ba ƙara ba. A yanzu dai sai dai kafin tashin kiyama muna sa rai za a daɗa. Yasa a duk wata harka ta addini in suka ga za ta yi ƙarfi suka fita kanta. Wa in ma kai tsaye, wa in ma a yi musu wayo. Me a yi musu wayo? Daga cikin wayo a kwashe ‘ya'yansu, a mayar da su, a jiyar da su daɗi, a shayar da su daɗi, a juyar musu da tunani. Sannan a goyi bayan su su hau mulki, su yi ta ta'asa yadda suke so. Domin menene? Kwakwalen su kwakwalen wa'ancan ne. Su zo su yi fata-fata da addini da hannunsu. Nan yana cewa jiya baka Jazairi wajibi ne duniya duk yadda za a yi a kafa wannan halifan musulmai. Wujubu nasabi khalifatin lil muslimina. Yahkumuhum, Wanda shine zai dinga hukuntar da su bi shari'ati rabbihim azza wa jalla. Shi kenan wannan naharu khalifa gashi can a ciki. Man yakhlufu ghayruhu, wanda zai kofe waninsa. Ai kaga Abubakar shi ya kofe Annabi Muhammad. Umar radiyallahu anhu shi da ya tashi mai tawadu ne, sai ya ƙi ya suta da ya ce a'a, komanda ne yanzu kawai, mai sawa a yi, mai sawa a bari. Shi ba zai iya hawa kan halifan ba. Wal muradu bihi huna, abun da ake nufi da shi a nan Adamu alaihi salam shine khalifa. Ya kamata ana samun madadin Adamu, madadin Adamu, madadin Adamu zuwa tashin alƙiyama. Ya zama dole. To wannan kenan. Sai mu koma a ina muke ci gaba za mu yi. In kun ga dama muna iya sada mun ta wajen mun ce almala'ika ko ja'ilun fil ardi me ke ce qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa ko sai aka ce qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Shine wancan nahar din ayan qalu din ya masa layi da galibanin tauraro ya kansa a wurin, a wani wurin wani su kuma lamba yake bashi, amma dai a jere ayan qalu dai kun gan shi. To shine a ƙasa aya ta 30 ko ya ce qalu al-mafarudu an gan shi ai abun da ke akwai an ya katare da qalu bi fa'il. Abin da ya kawo a haɗa qalu nan da fa'u a ce faqalu. Walakin nazaran ila uslubil hiwari, saboda la'akari siga ce ta muhawara. Allah ne ya ce zai yi kaza, suke muhawara da shi. To haka wannan zai sa ba za a sa fa'un din ba. Lam yaqtaran biha, ba a haɗo shi da fa'un din ba. Kama fi qawli qalu subhanak. Kaga can gaba ma ba su ce fa qalu ba. Shikenan wannan. To sai mu koma inda muka baro. Ko me ina muka baro? Yasfiku ko yasfiku, haka ne, yasfiku. Can da aka ce man yufsidu fiha wa yasfiku. To kalman yasfiku me take nufi? A duba akwai na hau. Asafaku shine asabu, zubarwa. Eh, ai ba a sashi a ciki ba. A da ya za ka ce min haka, sai dai ka ce a nan ka akwai adalci aka ake. Ai ba sharhi ne nake ba, ina duba na haru ne. Ka gane ko? Mu ba daga aka ce me yake da suna, ko kuna nufin ban yi su can ba? Baya ba ko? To babu damuwa, amma dai ƙaro ne aka yi ko? Na dawo ni ma daidai nake ba, ni ne tsallake. Yufsidu fiha ko? To wannan yufsidu fiha shi ma ya ce aya ta 30, wancan ma ƙalu ya ce aya ta duk ɗaya ne ai. Al-ifsadu ko fil ardi, ta'adi, barna a ƙasa, ya kono bil kufr, shine babban ta'adi. Kafirci, yi wa Allah tawaye. Wartikabil ma'asi, da aikata sabo da saba wa Allah. To sai kalmar nawa da na ta biyu, yasfiku ko? To ya bashi na hawa. Ita asafaku shi da asabu, zubarwa. Yuqalu safaka dam ko safaka dama, ya zubar da jini. Idza sabbahu, kama yuqalu saffahahu, ya zubar da saffaha da safaka duk ɗaya ne. Wasaffaku wasaffahu bi ma'ana, saƙo ɗaya suke badawa. Illa anna saffa kada yuradu bihi kathirul kalam. Shi yana ɗaukar magana ma'ana guda biyu, mai yawan surutu akan ce masa saffa. Wa safaka dam'a, aka ce ya zubar da hawaye kazalika. To duk da abin da ake kwararawa na cewa safaka. Wa damul masfu, abin da aka ce haram, damul masfu, yani al masbuhu. To shikenan, sai inda muka taso muka shigo nan. Yasilu dima, yana zuba, yasfaku ko yasfiku, ma'ana yasilu dima'a, yana zubar da jini. Bil qatli wal jarhi, Imma ta kashewa wa imma ta kartawa, ta raunanawa. Nusabbihu bihamdika, ay naqulu subhanallahi wa bihamdihi. Wat tasbihu, tasbihi ay at-tanzihu, tsarkake Allah amma la yaliqu billah, da abun da bai dace da Allah ba ta'ala. Wa nuqaddisu laka, ay fanunazzihuka, mu tsarkake ka amma la yaliqu bika. Wat taqdisu shine at-tatahiru. Wal bu'du amma la yanbaghi, da yin nisa da abun da duk bai dace ba. Wallamu, lamun din da ke ce fi laka, ay za'idatu litaqawiyatil ma'na, don ma'ananta da ƙarfi, balaga ya kawo ta. Idza id fi'il, id fa'ala fi'lu qaddasa, qaddasa yata'adda bi nafsihi, qaddasaka, amma kasa nuqaddisu laka, qaddasa laka bi nafsihi, yuqalu qaddasahu. To amma aka sa nuqaddisu laka domin wannan lamu ta ƙara wani ƙarfin magana. To waɗannan su ne sharhul kalimati, kalmomin da suke ciki da sauran wani tarihin da ya kamata a sani. Ma'anar aya, ma'anan ayan, ya amuru ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wa sallama an yadhkura qawlahu lil mala'ika. Allah na umartan manzonsa ainihin an yadhkura qawlahu, ya faɗi maganansa lil mala'ikati, maganan da ya faɗi wa mala'iku. Inda Allah ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa yakhlufuhu fi ijra'i ahkamihi, wanda zai tsaya madadinsa wajen gudanar da hukunce-hukuncen Allah fil ardi. Wa annal mala'ikata tasa'alat mutakhawwifatan min an yakuna hadha al khalifa mimman yasfiku ad-dima'a wa yufsidu fil ardi bil kufri wal ma'asi, qiyasan ala khalqin min al-jinni hasala minhu ma takhawwafuhu. Ba haka suka yi magana ba, ba suna gaddama ne ba, amma akwai naharu, ai naharun tukuna zai fi ba da ma'ana. Yace id da aka ce ta sa'alat ko idh huwa su'alu isti'lam, tambaya ne na sani, kamar yadda Annabi Ibrahim yake cewa kaifa tuhil mauta, tambaya ne ta neman ilimi, wastikshafi anil hikimati, da neman hikiman da za a halicci mutane, a halicci Adamu fi dalika. Walaysa huwa min babil i'rad, ba bijirewa ne ba, suna nuna ba wa Allah shawara bai kamata ba, ba suna ba wa Allah shawara ne bai kamata a sake halittar wasu mutane ba, amma abinda suke da meye hikima halitta ga wasu halittu can da suka yi, su kuma ina da saboda ce hikima za a halicce su a alallahi ainihin. Walaysa huwa min babil i'rad ala Allah abadan, ba babi ne na musantawa Allah ba. Shi kenan sai mu koma yanzu ba yayin da ba wa annal mala'ikati tasa'alat mala'ikun.
Na ce kenan an halicci wasu halittu ne.
Gashi nan a wurin kana kallon shi a gaban ka. Wa annal mala'ikata tasa'alat mutakhawwifa, saboda ta ji tsoro, tana mai jin tsoro, min an yakuna hadha al-khalifa, saboda wannan halifan ya kasance mimman yasfiku dima'a, wanda ke zubar da jini zuriyarsa, wa yufsidu fil ardi bil kufri, yi kafirci a bayan ƙasa, wal ma'asi, qiyasa, kamantawa, ala khalqin min al jinni, bisa wasu halittu na aljanu da suka yi, hasala minhum ma takhawafu. Kaga an yi kenan kafin Adamu. Fa'alamahum rabbuhum, sai Ubangiji ya sanar da su annahu ya'lamu min al-hikma, yana sani daga cikin hikima, wal masalihi ma la ya'lamuna, abunda ba su sani ba. To wal muradu min hadha tadhkir, ba can farko ba an ce ya amuru ta'ala rasulahu an yudhakkira qawlahu lil mala'ikati. To menene manufa? Manufa daga wannan labarin almazidu min dhikril adillati, daɗi daga kawo ambato hujjoji masu nuni ala wujudillahi.
Can baya ai mutuwa ta nuna, mutuwa da rayuwa suna nuna samuwar Allah. To nan kuma ainihin ba da wannan labari da aka yi shi ma don a tabbatar da akwai Allah. Almazidu min zikirin adillati dalati ala wujudillahi ta'ala. Kuma Allah nan wa qudratihi, da ikonsa, wa ilmihi, da saninsa, wa hikimatihi almujibati lil imani, masu sabbaba imani ta yadda bai kamata babbai ma yiwuwa mai hankali kafin cewa Allah. Wal ibadatihi, da ya masa da'a duna ghairihi. To wannan kenan. Min al-adil min hidayatil aya, daga cikin abun da wannan aya ke shiryatar da mu a kansa, mu al'umman Annabi Muhammad, su'alu man la ya'lamu ghayrahu mimman ya'lamu. Wato tambayan wanda bai sani ba, su'alu man la ya'lamu ko ghayrahu, ghayrahu maf'ulun bihi. Tambayar wanda bai sani ba waninsa. Wanda bai san ba sai tambayi waninsa. Mutum da ya zo yadda ana zaune ana sha wannan masallaci ne, ce masallacin Kinkinau kenan. Kaga an tambayi abu wanda bai sani ba, aka ce masa gashi nan masallacin Kinkinau. Su'alu man la ya'lamu ghayrahu, tambayan wanda bai da ilimi waninsa, mimman ya'lamu, daga wanda suka sani. Wannan ya halatta ya kaga ai mala'iku da aka ce za a halicci Adamu, za a halicci halifa, suka ce to menene hikima? Kaga ba su sani ba, sai suka yi tambaya. Na biyu, to haka duk abin da mutum bai sani ba, inda ya duba babu laifi tambaya. Fasalu ahla zikri. Adamun tihari sa'ili. Ayoyin suna nuna mana rashin hantara mai tambaya, tare da an san akwai tambayar ta'annuti. Akwai tambayar ta'annuti, ana mayar da ita irin yadda aka yi ta'annuti. Ta'annuti shine neman ganin ƙarshen ka. Tambaya ce ba ta neman ilimi ba. An sha yi wa Annabi irin wa'innan tambayoyi, yana maida musu daidai da irin yadda suke tambaya. A kaga waje ya tambaya da ya tashi don wulaƙanci, yadda zo gaban Annabi ya ɗauko kashi daga kabari ya murmushe shi a gabansa, ya ce man yuhyil izama wa hiya ramim haka fa. Amma da gama ja mutu za a tashi, yanzu wa zai iya ba raya wannan kashi? Gashi ya murmushe. Ya ce yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Shi wanda ya halicce ta farko shi zai raya ta, kuma shi zai saka wuta. Wa yudkhilaka nar. Don haka nan ana tambaya ba a kyaran wanda duk ya zo neman tambaya, ko da tambayarsa ba ta tsara ba, sai a tsara masa ita. Kaza kake so ka ce ko? Ni ce a'a. To ko kaza kake so ka ce? Ce kaza nake so in ce. Yauwa, shi nake nufi. Sai a bashi amsa. Ko kuma a ce masa ban sani ba. In dai wanda ne ban sani ba. Kuma akwai wanda suka sani, ka matsa ka tambaye su. Tambaya kyararsa, intiharin sa'ili. Wanda kaga an yi tambaya a maida masa an san shi ne. Wa ijabatihi, da bashi amsa. Aw sarafihi bi lutfin, ko maidar da shi da tausasawa. Ma'rifatu bada'il khalqi, sanin farkon halitta. Wato farkon halitta, kila cikakken bayani zai zo a mana nan gaba cewar ga yadda Allah ya ba da labari, inni khaliqun, me ma, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan shine farkon halitta. Saɓanin Darwin da jama'an shi masu cewa halitta wani taɓo ne, daga nan yayi abin da yayi, aka samu ƙwaro-ƙwaro suka tsotsa, ta ƙyanƙyashe ta zama biri-biri. Ana nan biri yana zaune shekara da shekaru, birin nan ya juya ya koma mutum mutum. Daga nan ya tsallaka ya zama mutum. Amma in dai wannan ɗan adam ne, ba wanda ya yi shi. Kuma har yanzu wannan taɓon bai sake halittar wani mutum ɗin ba, tun da ya guda ɗaya tsaya. Su wato arne arne ne. Sai to wannan aya ta tabbatar mana wannan shine farkon halittar ɗan adam. Amma ba biri ba ne ba farkon halittar ɗan adam. Mutum bai da alaƙa da biri. Sau da kana wannan halifa Allah ya halitta shi da kansa, Kamar yadda za mu gani an yi abin da mun ma gama gani. Wannan shine tushen dai ɗan adam, shine halittar ɗan adam, saɓanin mulhidai. Bada'il khalqi. Na huɗu, sharafu Adam wa fadluhu, darajar Adam da ainihin falalarsa. To nan za mu haƙuri.
Assalamu alaikum.
Na zuwa.
Akan
Eh, gani na zuwa. Na jin ka.
Akwai tambayoyi da irin wannan karatu na zamani na sana'a.
Eh. Eh?
Akwai wasu tambayoyi irin karatu na sana'a ɗin na zamani wanda ake kai ka san cewa idan aka tambaye ka ka amsa ya saɓa wa shari'ar ka.
Eh.
To kuma idan ka amsa ɗin zaka fi maki a wurin su, to ya halatta ka amsa wannan ko da
Wai tambayoyi a ce na jarrabawa.
Eh.
Ana cikin jarrabawa.
Eh, tambayoyi ne. Yanzu misali kamar yadda ka kawo misali in aka tambaye mutum farkon halitta
Eh.
yadda zai iya, kai an karantar da kai irin waɗancan na Yahudawa kamar a jaraba ko kuma tambaya ta ko ta samun aiki.
Eh.
Kai ka san ba haka ba ne, to ya halatta ka ansa musu akan irin
Eh. Eh, tun da ai kaga abun da ya tambaye ka kenan. A tun da misali an tambaye ka, ai ba imanin ka aka tambaye ka. An ce dai a yadda muka yi karatu me farkon halitta, ce a yadda muka yi karatu shine kaza kaza. Amma ba ce a gidan ka ba. Kai sa ake son za ka je wannan karatu ya zama ka girku daga gaban mamanka. Ta sama sauƙi daga kafirci. Shikenan an ɗauko littafi an karanta maka, kai ka zo neman certificate. Aka karanta, aka yi tsara, aka yi bayani, aka yi menene. Kun gane ce inda wannan bayani ne na gane. Ga yadda ka ce, ga yadda ka ce, na gane. Aka tambaye ka ce a yadda ka karanta aka ka tambaye, amma ba za a tambaye ka ma a tambayoyin Allah rufa mana asiri, sai dai wajen kakule kakule ko za ku jangolo wata musiba. Ana la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Saboda suna tare da ku, taren da ba kwa tare da su. Saboda haka na aka ɗauko littafi aka ce maka ga Darawi, to masha Allah, Darawi shi ne ya ce kaza, shi ne ya ce kaza, saboda kaza kaza, shi ya kakulo a bincike bincikensa, ya kakulo kaza, ya kakulo kaza, to kun gane sai na gane. Gobe aka rubuta cewa ai Darawin ce shi ne Darawin wanda ya ce kaza, ce kaza, ce kaza. Me ya kakulo, me ya kaza, ce a ce kaza, a wani tabo an taɓa samun kaza, an yi kaza, shi ne kaza, shi ne kaza, haka ya ce. Me na ka ciki? Ku ba ni certificate na iya. Amma ba za a tambaye ka ba, ka yi imani da abin da Darawin ya faɗi a zuciyarka gaskiya ba tambaye ka wannan, sai dai ka gane. To na gane. Akwai galibanin wasu abubuwa wani lokaci da dama mu mukan kunno wutan, muke jawo kanmu halaka, mu karantar da 'ya'yanmu. Saboda menene? Inda ake bi mu ba ma iya su. Kuma sannan masu ƙwaƙwalwa ke bin mu ba dole ya ba. Su kuma ko ba ma da hankali ba wanda bai irin wannan kakule kakule shi ke bin su. Masu ƙwaƙwalwa sun ja bakin su sun yi shiru. Da dama muke ba da yadda za a kashe mu. Sai haka ne, haka ne, to ka zo karatu ana ta karatu Darwin ga yadda yake, wannan ga yadda yake. Ana zuwa maka ka ce waye Darwin, ka ce shine wane wane. Aka haife shi shekara kaza, ya halaka a shekara kaza. Uwarsa da uwansa Yahudawa ne, daga kaza kaza suke, zuriyar kaza ne. Ga kabilarsa, ga abincin da yake ci, ga abincin da baya so. Yana da kama kaza, yana da kama kaza. Mutum ne baya bacci ko yana kaza, shikenan ka gama ba da labari. To me ya binciko ce ya binciko kaza, shi ne farkon wanda ya fara faɗi magana kaza. Shikenan. Ba a ce maka ka gaskata duk abin da Darwin ya ce ko baka gaskata ba. A'a, ka tambayan na gane ko ban gane ba. Ba a tambayan ka aƙidar ka. To sai dai ka kusa ko irin wannan. Har su ji. Wannan ma wanda suka ji Allah ya batar da tunaninsu. To wannan haka. Kullum ai tambaya wacce za ta yi mana fa'ida sosai ita ce mafi aula. Wanda gashi na an riga an yi makarantun da ba ka iya kashe su, ba ka iya kaza. Saboda kana duk abin da aka tambaye ka, duk abin da ɗan adam zai koya ma makaranta ka iya shi. Dole sai ka gaskata shi. Ya zo wajen jarraba ya tambaye ka abin da na koya maka kaza me ya kaza ka kawo kaza.
Me kaza har sharhi ka ƙara masa. Shi ya kaza. Amma aƙida kana nan. Akwai da'awa da aka yi, akwai da'awa a ƙasan gurguzu, akwai da'awa a ƙasan demokuraɗiyya. Ya kamata ku gane bambancin ta. A kowanne ƙasa ka samu kanka, to da usulubin da ya kamata ka yi. An kawo muku madarasa musamman don ku karanta wannan kusan wannan inda za ku ba da fa'ida. In ku ba haka ba, kullum abu na tasowa ku ta zuba masa kura, abu na tasowa ku watsa masa kura. Su wa'incan da irin usulubin da ya kamata a yi musu, su ma wa'incan da irin usulubin da ya kamata a yi musu. Meye matsalan? Ya za a yi a san haka? Ba abu ne da za a rubuta a jarida ba, ba abu ne da za a faɗi a kafan watsa labarai ba, abu ne da ake koyan sa a makaranta. Wanda har su sun gane haka, mu ba mu gane ba. Tunda suna cewa duk abin da ake koyarwa a jami'a ba addinin musulunci a ciki. In kana son kasan musulunci, ka koma zaure. Da suka koma binciken su, ai sun taɓa bincike, suka je suka yi digiri, suka yi doctorate degree, suka zama professors. Aka waye gari ba su iya komai ba, shiri ta suka iya. Suka ce kai, duk abin da muka yi ƙarya ne, muskilan na nan a zaurukan tsofaffin nan nasu. Suka sake koma, tun da suka iya riga suka zauna Dimashika, suka zauna Siriya, suka tsaya suka gano me ke a ciki. To amma musulmi na nan shine zaka iske nan ba na ɗaya ba ruwan shi da masallaci, ba ruwan shi da inda ake karatu. In can sun ba ka haushi ne inda kake da ra'ayinsu. Addini da koyi addinin musulunci addini ne, amma dai zan kana da malami wanda zaka je ka koyi madara addini yadda Allah ya saukar da shi. A nan ne za a ce maka yadda zaka rayu, ga yadda zaka yi kaza, ga yadda zaka yi kaza. Su kullum wa'incan wanda suke hannun hagu suna tare da malamansu. In ka je ka kalle su inda suke gudanar da abubuwan ɗinsu, dukkansu suna ɗinki a wurin tsit. Ana gaya musu suna fahimta, ana gaya musu sun fahimta, sai ka ga sun yi shiru. In an tashi aiki sai ka tsince su dunkule. Ko jawabi idan baka kai jawabi ba, baka magana, sai ka shiru abunka. An za ce me kaza, me kaza, ce ban sani ba. Har zuwa same ka ce maka, to yanzu ga siyasa ta doso, menene ku musulmai kuka ɗauki mataki akan kaza, akan kaza? Ce ni sarkin musulmi ne da za ka tambaye me musulmai suka ɗauki mataki? Ni ma ban sani ba. Ka je ka samu sarkin musulmi, shi ne shugaban musulmai, shi za ka tambaya ba ka ga abin da musulmai suka ɗauki mataki. Abin da ya gaya maka kai aiki da shi, kaka dawo nan. In ka ce misalin sarkin musulmi ya yi jawabi, zai ce maka, to me za ka ce akan jawabin sarkin musulmi? Ya fa sarkin musulmi, ka fa ce sarkin musulmi, ya zan yi, me zan ce akan jawabin sarkin musulmi? Ni mai awa komai ba zan ce maka kan jawabin sarkin musulmi ba. Ba ka da ma hakkin ka tambayin haka ne ko ba haka ne, ina ruwanka? Can da ka je ka tambaye, je ka tambaye shi, shi zai baka amsa. Ya kamata mutum san akwai amsan da zai amsawa, akwai amsan da za ka mai da ita yadda za ka mai da ita, ba akwai wani amsan da kuma ba sai an gama ga yadda za ka da ita ba. Sun yi nisa abubuwa. Muka komai nan haka yake a sarari. A sarari. Duk inda suke wurin bautar su za ka tadda kamilai ne ke kewaye da wuri. Mazansu da matansu masu abun nan da yasa za ka ji su a ɗinke. Abin da talakansu ya faɗi shi za ka ga attajirinsu ke faɗi. Abin da sarkinsu ya faɗi sai ka gan shi a wurin talakawansu. Abin da Farfesa ya faɗi a jami'a sai ka tadda mai gasa masara shi take faɗi. Ya aka suka samu wannan? Akwai inda suke haɗuwa wanda mu ba mu haɗuwa. Allah ya gane da mu.
Amin.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.